Bismillahir Rahmanir Rahim. Farko dai in muna magana, ni tunanin da nake na ba da gudunmawa ga al'umma general, musamman al'umma jihar Katsina. To ni na ma fi ganin shi can baya sanda na zauna Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, a inda na yi aikin koyarwa tsawon shekara 14 zuwa 15. A lokacin gaskiya sanda muka je, ɗaliban 'yan asalin jihar Katsina ba su taka kara sun karya ba, bare ma'aikata. Kuma wannan ta samu ka ta ƙoƙarin tabbatar da samun ma 'yan Katsina guraben karatu na ɓangare daban-daban, wanda bayan wanda muke yi a can Jami'ar Sokoto, kuma muka yi ƙoƙari aka kawo wani tsarin karatu a kwalejin ilimi da ke Isa Kaita, wacce aka yi da duk shekara ana iya ɗaukar yara har 300, wanda in suka yi karatun shekara guda, wasu shekara 2, to za su samu tafiya kai tsaye Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo domin su zama ɗaliban da za su karanta ɓangaren digiri daban-daban. To Allah cikin ikon shi, gaskiya mun samu dama ta kai lokacin nan ma na kan kuma karɓo forms na application na shiga jami'a kamar guda 100, in zo in kawo scholarship mai amfani da kafar gidan rediyon jihar Katsina na talabijin. Sannan abokina ne jihar manaja don a ta sanarwa mutane su je su yi form ɗin nan su cike, kuma duk waɗanda suka cike, waɗanda suka cancanta, mun samu su admission. So kankace wannan sai gashi ta kai ga muna kan kankan da mu da 'yan ainihin Sokoto ɗin ko ma 'yan jihar Kano, wannan da a da su suka yi kaka gida a jami'ar. Kuma ta kai ga mun samu da dama waɗanda muka samu aikin koyarwa, wasu su yanzu shehunan malamai ne a wani ɓangare daban-daban. To kuma wannan ya sa sauran mutane ma su ma in sun zo aka yi ta yi. Kuma shi ya sa Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto har yanzu jihar Katsina tana da tasiri, tana da muhimmiyar rawar da take taka na ɓangaren ɗalibai da malamai. Sannan muka tafi cikin hulɗar gwamnati bayan an yi zaɓe a 1999, bayan zuwan gwamnatin Alhaji Kare Malam Umaru ya nemi muka zo muka shiga cikin gwamnatin nan. Farkon abin da ka fara shine Transport Authority. Alhamdulillahi, lokacin da aka yi Transport Authority akwai matsaloli ƙwarai da gaske. Farko dai ko albashi ba su iya biya, sai gwamnati ta ba su rabin albashin wata sannan suke iya biya. A lokacin nan da Transport Authority da Water Board da Hotels Board duk sai an ba da rabin albashi ake iya biyan albashi. Sannan motocin da suke aiki sun tsaya, a mafi yawan motocin nan ba su aiki. Aƙalla na tarar da motoci 25 a kan duwatsu waɗanda ba su aiki. Ma'aikata ba su zuwa aiki, da yawansu masu ba san wani irin aiki suke ba. Ma'aikata ne na dindindin, 'yan contract ne, casual ne, wane ne. To waɗannan su muka tasan ma. Allah cikin ikon shi, wata 3 kaɗai ne ina karɓar wannan tallafin na rabin albashi, na daina karɓa, saboda na iya tara kuɗi da muke iya biyan albashi. Ba ma muke biyan albashi, muke biyan shi akan kari, ba mu wuce 20 ga kowane wata ban biya albashi ba. Motocin nan na tara 25, na tabbatar muku sai da na tada 24 suka koma suna yin aikin su lafiya lau. Ɗaya da muka kasa tada ita ma kamfanin da ke da kayayyakinta na aiki an rufe wannan kamfanin Star ɗin wanda yake ina jin Bauchi. Sannan ma'aikata, saboda mun nuna shugabanci wanda ake shugabanci wanda ke nuna ana ba da misalin abin da za a yi. Ban ce kowa zo aiki ba, sai dai ni daga masallaci da asuba na wuce inda ake ɗaukar fasinja, ni zan buɗe ƙofa in shiga in fara rajistar fasinja. Kuma na buɗe rajista wacce in na je zan rubuta sunana, in rubuta lokacin da na zo. Saboda ka kafin ka ce wannan sai ga kusan kowa yana zuwa aiki sanda ya kamata, musamman direbobi da waɗanda ke da aikin da ya jibanci harkar ɗaukar fasinjoji. An samu lokacin da ƙarfe 9 na safe motar Transport Authority ta Katsina ta shiga Kaduna, ƙarfe 11 ta Abuja ta shiga Abuja. Mutane suka dawo suka raja'a kan amfani da motocin nan.
Sannan kuma muka tabbatar da cewa kowace mota da take buƙatar gyara an gyara ta daidai gwargwado lokacin da ya kamata a gyara ta. Sannan muka tsare mu jama'a haƙƙoƙin da da ba su ma da shi, muka da gyara aikinsu waɗanda da suke contract ko suka muka yi kwamitin da ya gyara mu kowa aikin da yake yi. Sannan muka buɗe musu tsarin lafiya a Federal Medical Center. Duk wanda bai da lafiya ko shi ko iyalan shi, abin da kawai za su karɓa takarda su je Federal Medical Center a yi musu duk abin da za a yi musu, ko a kwantar da su ko a yi musu aiki ko a yi wane ne, 100% hukumar sufuri ke ɗaukar nauyin. Abin da kawai mara lafiya ke yi shine abincin da zai ci. Kuma muka zo da in sun yi tafiya ta aiki ana ba su ₦200 ne kowane dare, na maida ta 2,000. Kuma sannan muka yi musu uniform, muka tabbatar da kuma cewa dukkan wani abu wanda yake na haƙƙinsu ana ba su. Har ma muka ƙirƙiro da don mu hana ɗaukar oba, mu hana riƙe kuɗin kamfani, mu hana ɗaukar kayayyakin da suke lalata mana motoci da wato kayayyakin nauyi. Muka ce to kowane direba tun daga ƙaramin mota J5 yana da seat ɗaya. In zai lodi 10 a rana yana da seat 10 kenan. Duk lodi in dai ya cika to ɗaya nashi ne. Haka kuma mai bi mata wacce ake ce ma Packers muka ba su biyu. Babbar duka kwata-kwata wacce ake ce ma 14 14 muka ba su seat uku. Wato in kai lodi kana da seat uku. Kuma muka tsare muna bin su kan hanya in sun tafi mu tsaida mu duba halin da motar take ciki, yawan fasinja da ke ciki, irin kayan da aka ɗauko da sauransu. Sannan muka yi tsari kamar muka zama iyali, muka zama 'yan uwan juna, marar lafiya da wanda aka yi ma larura ko wani abu, dukkan mu da general manager da kowa za a je a jajanta, in jajanta, in na murna ne a yi murna. Sai kasance dai wurin ya zama abin ban sha'awa. Ko muka tsare in kai laifi a hukunta ka, in kai abin kirki a yabe ka. Don har muka fito da wani tsari na motocin, kowace mota duk ƙarshen wata za a buga adadin kuɗin da ta tara da kuma adadin wanda aka kashe mata wajen gyare-gyare da sauran abubuwa. So wacce ta tara fiye da abin da aka kashe mata za mu rubuta da bulun inki, wacce kuma aka kashe mu fiye da abin da tara za mu rubuta da jan inki. So kuma a liƙa kowane direba ga abin da motar shi ta yi da abin da so sai kasance suna gasa tsakaninsu, suna yin ƙoƙarin tabbatar cewa motocin sun rage matsaloli kuma sun tabbatar da duk kuɗin da ya kamata a kai na kamfani an kai. Sannan muka ɗauko tsarin da kowane ne zai amfani da motar mu sai ya biya. Alhaji Kare mai girma gwamna Umaru ya taɓa aikowa yana son mota za ta kai wasu 'yan uwan, ina jin wata antin shi dai haka, matar baban shi a Adamawa ko danginta ko wani abu dai. Muka ce mishi to kwana nawa za a ci? Kwana 3. Muka aika mishi da bill, ya ba Usman wanda lokaci shine orderly ɗin shi cek, ya je banki ya karɓo kuɗi ya kawo mana, muka biya muka ba shi rasidi. To haka muka yi ta yi. Ko ni ina jiran manaja ban taɓa sa mutum ɗaya ya hau motar nan kyauta ba. Ban taɓa amfani da litan mai ta kamfani saɓanin abin da ake bani wanda aka yarda da shi ana bani a ta motar ofis ɗina doi a ce ba a biya ba. Saboda haka wannan shine tsarin da muka taho da shi, kuma shi muka yi alhamdulillahi akan wannan turban muka sa kamfanin da shi yasa har yanzu a jihohin Arewa kakaf ba inda ma'aikatar sufuri take aiki kamar ta Katsina, saboda wannan turba da muka bari muka tai Ɗan Musa Local Government a matsayin kantoma. Ina ma wurin aka ce in haɗa duka guda biyun. Na ce mai girma gwamna gaskiya ba zai yi ba, sai dai nan abu ne acting ne in tai Ɗan Musa. To da dukkan su ayyukan nan aiki ne da ke buƙatar mutum ko da yaushe a nan. In ina jiran manaja tun safe ina fita da asuba sai da daddare. To kuma a ce gashi ina shugaban ƙaramar hukuma Ɗan Musa, kuma Ɗan Musa wajen kilomita 100 ne da wani abu ma zuwa Ɗan Musa. So ba to ya a ce in haɗa da Transport Authority da local government duk ina aiki ni ce dukkaninsu za su samu matsala. Sai muka yarda cewa A ba wani acting. Shine na ɗauko wanda yake kula da ɓangaren gyare-gyaren motoci, na ce acting, kuma gwamna ya ba da izinin a haka ɗin. So daga nan muka je Ɗan Musa, mun samu local government da ke ba wani kuɗin kirki ake ba, miliyan 1 ce ake ba mu a wata. Sai dai in kana da wani abun yi, ka rubuto, gwamnati ta duba ta gani ta baka kuɗin a yi. Kamar misali, da na je na fahimci makarantun Ɗan Musa Local gaba ɗayansu primary school ne, mafi yawansu su lalace. Akwai guda biyu ma waɗanda fiye da shekaru 20 ba a karatu a cikinsu, har duwatsu, itace da wane ne su fito. Wata ma an ce aljanu suka hana. Na ɗauko duka hotunan su na kawo mai girma gwamna ya gani, ya ce to ina so a ba mu dama mu gyara su. Ya ce to in haka ne ma a sa dukkan mu ƙananan hukumomin 34 a yau irin wannan. Muka yi, da ƙarshe dai aka ba mu dama, alhamdulillahi, mu aka ba mu miliyan 7 ina jin da 100,000, muka gyara dukkan makarantun da suka lalace a Ɗan Musa Local Government, har wa'annan biyun da na ce aljannu da an ce sun hana karatu ciki. Haka kuma na gyara dukkan boreholes da ke Ɗan Musa Local Government, kuma wala abin mamakin duka naira 170,000 da wani abu na kashe, wani wuri 3,000 na wani wuri 7,000, amma sai da kasance duka boreholes ɗin da ke cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa mun gyara su. Muka ƙirƙiro ma ɗalibai scholarship, yaran da ke karatu Ɗan Musa a manyan makarantun gaba da secondary school, muka ƙirƙiro ma scholarship, ina ji mafi ƙanƙanta shi ne ake ba 12,000. Sannan yaran da ke karatu irin health technology Kanke da Daura da wannan makarantar ta Ƙofar Ƙwaya, wato Sankai, former ATC, ana ba su naira 800, suka na maida ta 1,500. Sannan malaman islamiyya muka masa rijista duka na ƙaramar hukumar, su ma muka masa allowance naira 1,100. Masu unguwanni lokacin da na je naira 200 ake ba su a wata, na maida ta 2,000. Limaman juma'a ba a ba su ko kobo, na sa aka yi musu allowance ɗin 3,000. Haka 'yan sandan da ke garin tun daga DPO har ƙasa, su ma suna da allowances da muka suna ji lokacin kamar su mutum 82 ne, muka yi musu allowances ana ba su duk wata. Sannan ya kasance dukkan abin da za mu yi muka ɗauko bishi bisa ga tsari, ma'aikata su yi aikin su, 'yan siyasa su yi hidimarsu. Kuma 'yan ƙananan ayyukan da muke badawa irin kamar yin rijiya ko gyaran kwalbati ko gyaran dispensary ko masallaci, muka tabbatar daga cikin wannan miliyan 1 muke ko muke biya. Don lokacin ma da muka gama aikinmu za mu bari, sai da muka yi cigiya akwai mai bin mu bashin ko kwabo a Ɗan Musa, wala babu. Kuma ko a lokacin ina da wajen naira 380,000 a cikin account ɗinmu daga cikin wannan miliyan 1 da ake ba da, ita na baro na ma abin nan. Sannan mun ƙirƙirar musu su ma abin asibiti, marasa lafiya da ma'aikata da al'ummar gari, al'ummar local government, wanda bai da lafiya, wanda bai da hali zai je asibitin Ɗan Musa, ko kuma asibitin Ɗan Musa sun turo shi Federal Medical Center. Duk abin da aka yi mashi mu za mu biya, ko shi ko iyalan shi. Kuma shi ma muka biya lokacin da Dr. Hamza Kanke ne shugaban Federal Medical Center, muka yi kamar yadda muka transfer authority, muka ba su bin mu bashi, kuma sun ma mutanenmu da dama abubuwa. So muka gyara kyakkyawan alaƙa ta ma'aikata da jama'a gari da 'yan siyasa, kuma aiki ya koma bisa ga kan tsari. Sanda na je, wallahi akwai wanda ba su zuwa aiki sai sau ɗaya a sati. Wasu ma duk fayil ɗin da ka sani yana hannun mutane. Amma sai da dawo da komi, na ce ba ta yiwuwa komi a bi shi bisa ga tsari, ko ma'aikata suke zuwa aiki, mu ma muke zuwa aiki. Daga nan sai Allah cikin ikon shi yasa aka bani kwamishina na ilimi. Daidai gwargwado mutane suna da bayanin abin da muka yi education. One, mun yi ƙoƙari mun tabbatar da cewa mun kawo wato bin doka da oda, mutane su je aiki a kan lokaci, musamman malaman makaranta da ɗalibai da shugabannin makaranta. Sannan kuma sha'anin ayyuka da aka yi na gine-gine, mun tabbatar da mun tsare an yi aiki masu inganci, wanda ko yanzu aka zagaya za a ga ayyukan da muka yi, ko taga ba inda za ga cewa ta ɓalle, bare fulo, bare a ce bango ya tsage ko wani abu. Sannan muka inganta rayuwar sha'anin ɗalibai, abinci da sauransu. Muka gyara al'amarin abinci, yara ba ma sai sun tai da abinci daga gidajensu ba.
Kuma shi yasa da an koma hutu mutane ke komawa hutu a ci gaba da aiki. Sannan inda ke da cunkoson da muka ƙoƙari muka rage, da za ka ga inda ke ɗalibi 150, 200. Akwai makarantar da ma na samu ɗalibai har 260 a cikin aji, amma sai da muka ƙoƙari muka maida su 40 40. To kuma muka sa kayan aiki, kowace makaranta in za mata aiki za mu mata komi, za mu sa mata ajujuwan da suke buƙata. Akwai makaranta ɗaya da muka yi aji 107, akwai inda muka yi 90, akwai inda muka yi 80. Kuma mu yi computer center, mu yi gidajen malamai, mu yi gidajen masu bautar ƙasa, mu yi masu ruwa, mu sa drainage da wuta da generator. Duk makarantar da muka yi wannan aikin a irin wannan haka muka yi. Kuma muka ɗauki malamai buƙatar da ke da akwai. In fact muka ma nema muka rasa. Because har na bar kwamishina ba mu samu adadin malaman da muke so mu ɗauka ba don babu. Mun yi cigiya, mun yi cigiya ba a samu ba. Mun zagaya wasu jihohi, duk da haka dai ba mu samu adadin da muke so ba. Amma dai mun tabbatar da cewa sannan ko muka yi promotion. Malamai da yawansu suna bin bashin promotion, wani shekara 3, wani ma 6. Amma muka yi kwamiti wanda ya sa sai da kowane malamin makaranta da ke da arrears ta promotion an mashi promotion. Akwai wata makaranta da na je wani gari Burdigau can ƙasar Kankara. Principal ɗin na gama abin da muke ina tafiya ya biyo ni yana ƙwalla. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi ranka daɗe, da na haƙura zan yi ritaya a level 10. Amma yanzu wannan promotion da ka sa aka yi, yanzu na kai level 15. So zan ba da notice na ritaya a matsayin level 15. Haka muka yi daidai gwargwado duk abin da ya kamata wanda muke iya muka yi aka ƙoƙarin. Amma muhimmin abin da nake alfahari da shi, mun sa bin doka da oda daga ɗalibai da iya da malamai da iyayensu da 'yan kwangila da duk wanda muka mu'amala da su. An tsaya an yi abu kamar yadda ya dace. Muka zo ofishin sakataren gwamnati wajen ƙarshen mulkin Malam Umaru. To nan da yake mun zo ƙarshen mulki, muhimmin abin da yake gabanmu zaɓe. To a lokacin mu muka aikin gudanar da zaɓe wanda ya kawo Barista Ibrahim Shema a matsayin gwamna. Muka tabbatar da an yi kamfen ɗin lafiya lau, an ƙare lafiya lau, an yi zaɓen lafiya lau, an yi nasara. Da lokacin shi mai girma gwamna yana ce yana yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa, saboda haka bai da lokacin da zai yi abin da ya kamata ya a Katsina. Da mataimakin gwamna a lokacin nan, Ambassador Abdullahi Garba Aminci, da ni aka ɗora mu haƙƙin tabbatar da cewa an yi wannan an ƙare, kuma alhamdulillahi mun yi ɗin mun ƙare lafiya lau. So a taƙaice dai mun yi iyaka ƙoƙarinmu a wuraren da duk Allah ya ba mu dama mu yi abubuwan da mutane har yanzu suna maganar su. Ba wai a ce rashin ɗa'a ko rashin tawaru'u ba, amma na san duka wuraren nan da muka aiki, to duk inda muka bari sai ga har maganan nan da ake ta yanzu ba a zo da wani ko aka kawo wani wanda ya wani abu kwatankwacin abin da muka yi ba. Kuma mutane na zuwa suna faɗa wannan suna godiya, kuma shi ya sa ma suke ganin in Allah ya sa aka samu wata dama a gaba, to za a yi abubuwan da suka mafi wanda aka yi a baya. Kamar yadda kuka sani, ni ne shugabanta na farko. Kuma ni na yadda in yi shugaban jam'iyya ne a lokacin, ba wai in shiga wata takara ba, don saboda in tabbatar da jam'iyya adawa ta ci zaɓe kuma zaɓen ya tabbata. Can baya mun san yadda shugabannin jam'iyyun adawa suke lalata zaɓe, suke kai kansu ga gwamnati, suke zuwa domin wasu abubuwa su ba da haɗin kai ga gwamnatin da ke ci domin jam'iyyar adawa kar ta ci zaɓe. Daga baya bayan nan mun ga abin da ya faru lokacin CPC. Mun yi zaɓe, an ci kujerun majalisar tarayya da na sanata da na majalisar dokoki, amma muka zo zaɓen gwamna muka kasa ci don saboda shugabannin CPC na lokacin sun je sun haɗa kai da gwamnatin da ke ci, sun janye waɗanda aka tura domin su zama wakilan jam'iyya a wurin zaɓuɓɓuka da sauran abubuwa. Aka kasance an yi zaɓen nan an faɗi don saboda abubuwan da wasu aka ba su na jiɓanci kuɗi ko alkawarin muƙamai Ko wasu abubuwa dai, wannan kowa ya san wannan. To shi yasa da aka zo na ce to ni ba zan je wata takara ko ta gwamna ko ta sanata ba ko wani abu, a'a, bari in riƙe jam'iyyar in ga yanda za a ce jam'iyyar ta kasa cin zaɓe. Kuma Allah cikin ikon shi da na zama shugaban jam'iyya muka tabbatar da dukkan waɗanda suke takara an yi musu zaɓen fidda gwani a daidai gwargwadon abin da ya kamata bisa ga tsari, bisa ga adalci. Shi yasa ma dukkaninsu kusan suka zo suka rungumi waɗanda suka ci zaɓen, aka yaƙi neman zaɓe tare aka ci zaɓe. Kuma kowa ya ga sakamakon zaɓen nan, mun same shi da gagarumin rinjaye duka zaɓuɓɓukan tun daga majalisar jiha mutum 34 ya zuwa majalisar tarayya mutum 15 da majalisar dattijai mutum uku da zaɓen gwamnan shugaban ƙasa jam'iyyar APC ta ci, kuma zaɓen nan ya tabbata kuma cin ma da rinjaye. Saboda haka muka kuma riƙe jam'iyya, muka neman mata martaba a matsayin jam'iyya, kuma muka iyakar ƙoƙarin a yi abin da zai yi ya kasance jam'iyyar ta yi inganci, ta yi martaba, ta yi mutunci. Kuma shine har yanzu a lokacin kuka lura mutane da yawa suke ta baro PDP da sauran jam'iyyu suna dawowa APC don saboda irin jagorancin da suka ba da. Kuma a cikin muna tafiyar haka Allah ya jarabce mu da yin zaɓuɓɓukan cike gurbi, ko an mutu ko kotu ko wane ne, sai da muka yi guda 10. To su ma dukkaninsu bayan ma na bar matsayin shugaban jam'iyya kuma aka bani jagorancin dukkan abin da ya shafi zaɓe. To kuma alhamdulillah dukkaninsu an yi zaɓen nan ba wanda ba mu ci ba. Akwai da ma aka yi zaɓen har sau biyu, amma Allah cikin ikon shi ba mu dama don muka ci. To kuma har yanzu jam'iyyar APC a jihar Katsina a dunƙule take wuri ɗaya, kuma shugabanninta suna mutunta sauran jama'a, kuma sauran jama'a magoya suna mutunta shugabannin nan da gwamnati da komi. Kuma na san wannan irin wato halin da muka tafo ne tun a can, muka tafo uwa ɗaya uba ɗaya, kuma muka sa tsari, muka sa bin doka da oda, muka fidda son zuciya a kashe al'amuran domin a samu nasara. So kusan dai haka aka tafi har ya zuwa. Sakataren gwamnati a tsarin ma'anan shine kusan wanda yake ainihin ɓangare da ake ce ma na tsaro a ƙarƙashin ofis ɗin yake, kuma nan ne secretariat, shine ke hulɗa da sauran jami'an tsaro a madadin gwamnati. Amma ainihin kwamitin tsaro na jiha wanda ake ce ma Security Council, mai girma gwamna ne ke shugabanta shi, shi ke abin nan. Amma sakataren gwamnati shine kamar sakatare na wannan kwamitin. To mun iyakar ƙoƙari dai farkon da muka zo muka haɗa kai da jami'an tsaro mu yi tabbatar da al'amarin nan an kawo ƙarshen shi. Kuma Allah cikin ikon shekara farko mun samu nasarar kama da dama cikin masu laifukan nan, aka ƙwato dabbobi sama da 30,000 daga waɗannan mutane aka maida ma masu su, kuma ya kasance an samu zaman lafiya kamar shekara 2 kusan tun 2015 har wajen 2017, har ma ta kai ga su mutanen da kansu suka nemi mu zauna da Allah a yi sasanci domin a daina wannan abu, saboda sun ga cewa yadda abin ya tafi. Allah ko muka karɓa ɗin ba mun yi maganganu da su, an je kan Kankara aka karɓi bindigogi, aka karɓi mutane. Kuma daga nan gwamna, mai girma gwamna ya kafa kwamiti wanda sakataren gwamnati na jagoranci, ana mitin da waɗannan mutanen duk bayan sati 2, ana ganin me za a yi, me ya faru, kuma ina aka dosa domin a samu cikakken haɗin kai. Babban abin takaicin shine jihohin da muke maƙwabtaka da su sai su ba karɓi wannan tsarin ba. Zamfara ba ta karɓa, Kaduna ba ta karɓa ba. To sai kasance mu ne kaɗai nan muke sasanci, amma Zamfara da Kaduna ba su yi. To ya sa waɗanda ba su karɓi sasanci mu cikin masu laifin suka haɗa kai suka biyo kusan ɗaya bayan ɗaya, sai da suka kashe kusan mafi yawan waɗanda suka yi suka karɓi sasancin nan. So wannan ya tsorata waɗanda suka rage suka koma daji, wasu kuma suka ma bar ƙasai. Haka dai aka tafo muna ta yi. To abin da nake so mu fahimta a nan, duk irin ƙoƙarin da gwamnatin jiha za ta yi, duk irin ƙoƙarin da mai girma gwamnati, duk irin taimakon da za a ba jami'an tsaro, aikin tabbatar da an samu cikakken tsaro Aiki ne wanda ya rataya ga gwamnatin tarayya, don ita ke da jami'an tsaro, ita ke ɗaukar su aiki, ita ke ba su kayan aiki, ita ke ba su umarnin kaza za a yi ko kar a yi kaza. To abin takaicin shine a gaskiya ƙasar nan babu wadatattun jami'an tsaro, ba su da wadatattun kayan aiki kuma irin na zamani. Saboda haka shi yasa abun yake ta tafiya yana irin tafiya hawainiya, ba kwan gaba kwan baya. So wannan mu a matsayinmu na waɗanda ke ba da tallafi, waɗanda ke ba da abun nan, sai dai mu yi ƙoƙari mu ga ta shawarwari, ta tuntuɓar sauran gwamnoni da kuma manyan jami'ai na gwamnatin tarayya a ga yadda za a yi domin a yadda a amince da matakai da shawarwarin da za a kawo ƙarshen wannan al'amari, wanda dole sai an haɗa kai ake iya samun nasara. Wata jiha ita kaɗai ba ta iya yi komin ake, because da yanda ake abin yake, da an yi nan sai su tai can, da an yi nan sai su can. To sai an haɗa yin abin nan baki ɗaya a lokaci ɗaya, duka jami'an tsaron da na sama na ƙasa shine kaɗai ke iya samun nasara wannan al'amari. Kuma a haɗu da al'ummar gari waɗanda suka san wuri, musamman mafarauta da 'yan banga, a ba su damar su ma su riƙe makamai tare da sa ido na jami'an tsaro, musamman 'yan sanda da sojoji ke wurin, domin a samu yadda za su taimaka su shiga cikin dajin nan a yi abin da za a yi domin a samu dawwammamen zaman lafiya. To zaɓen da aka jira shekara 4 ko? To menene kuma kwana 7? Inda rai da lafiya aka yi haƙuri, sai an ce da mun kai ranar Juma'a, mun yi sallar Juma'a wadda mai zuwa, an wuce wurin. Saboda ka yi haƙuri, illa iyaka a jira lokaci ya kuma zo a yi zaɓe a cikin kwanciyar hankali, kuma a zaɓi wanda aka yadda aka amince cewa zai taimaka domin tabbatar da kawo ci gaba da zaman lafiya a jihar Katsina. Ba mu yi zaɓe akan son zuciya ko akan wani abu da aka ba mutane ba. Mu gane cewa zaɓen nan ba wai wanda aka zaɓa ne magana ba ko magana jam'iyyar APC kawai. Zaɓe ne wanda duk wanda aka zaɓa shi ake sa ran da yardar Allah zai zama gwamnan jihar Katsina. So kaga ashe ana wakiltar mutum miliyan 8 ne. Saboda haka mutane su sa tsoron Allah, su yi tunanin wannan abin da za a yi ya shafi mutum miliyan 8. Ba ma miliyan 8 da ke yanzu ba, nan waɗanda suke a yanzu, ya shafi 'ya'ya da jikoki masu zuwa. Saboda haka abin da ke muhimmi, mu sa tsoron Allah, mu sa kishin al'umma, mu yi tunanin yin abin da yake shine ya dace domin Allah. To da abin kai domin son zuciya, to sai mun ga ɓacin rai, sai mun ga da ƙarshe abu bai biyo mana yadda ya kamata ba, don son zuciyar mu muka sa. A yi abin nan akan cancanta, a yi abin nan akan neman ma al'umma maslaha da mafita, a yi abin nan akan tunanin abin da muke so, wane ne ke iyawa, wane ne in aka duba abubuwan da aka yi baya yake da dama da ya san abubuwan daidai gwargwado, waɗanda kuma in aka samu damai to za a amfani da ilimin da ke da akwai da sanayyar da ke da akwai da damar da aka samu can baya a inganta akan al'amuran da ake ciki yanzu. To kuma da fatan a yi lafiya a ƙare lafiya. Salon mulki mai daɗi mai wuya. Mai wuya wanda zai sai mu ɗauki matakan da za su inganta al'amuran da suka zama mana dole domin kyautata rayuwarmu da yanzu da 'ya'yanmu da jikokin. Musamman dai za mu yi magana kan abin da ya shafi kuɗin shiga. Dole jama'a mu tabbatar da mun yi abin da yake haƙƙinmu a matsayinmu na 'yan ƙasa domin ba da gudunmawa domin jihar ta samu abin da za ta yi. Na biyu, ɗa'a da bin doka. Wannan za mu ba da muhimmanci ƙwarai da ke a kan shi. Ba za mu yarda a yi tafiya ta mutane su ce abin da suka dama, abin da suke so su za shi ba don ana siyasa. Ba ta yiwuwa. Sannan kuma za mu damu ƙwarai da gaske akan inganta rayuwar matasanmu, a neman musu abin yi, musamman abin da ya shafi ilimi da abin yi, da al'amarin shafi sha'anin aikin gona. Muna so mu ba da muhimmanci ƙwarai da gaske akan noman rani, don saboda mun san mutanenmu mafi yawansu manoma ne, amma sun dogara ne ga noman wata 3, wata 4, daga nan kuma a yi zaune. Ɗan abin da aka noma ma bai isa a ci ba, Bare a hidindimu. To amma in muka samu dama kuma Allah ya albarkace mu da ƙasa da kuma ruwan a ƙasa, so za mu san duk yadda za mu nemi mutane, mu nemi ƙasashe wanda za su taimaka mana domin mu zo mu bunƙasa noman rani, don saboda al'ummar musamman matasa su samu abin yi, su samu sana'o'i. Amma a gaskiya za mu gina tafiyan ne akan bin doka da oda, kuma gwamnati ma zo ta rage abubuwan da take waɗanda ba su zama na wajibi musamman akan abin da shafi kuɗi, don saboda a sa kuɗin inda yake su ne mafi alheri, inda jama'a za su amfana, musamman wajen sha'anin ilimi kamar yadda ce da sauran ayyukan ci gaba da tsaro. Ma iyaka dai kawai mai fata Allah Ubangiji ya tabbatar mana dukkan shi ne mafi alheri, ya zaɓa mana abin da yake shi ne mafi alheri wanda ya zama alheri gare mu ga jihar Katsina baki ɗaya. Muna faɗa kuma za mu ci gaba da faɗi, idan Allah Ubangiji ya ƙaddara mu ne alherin a Katsina, mu ne za mu zama sanadiyyar kawo dawwammamen zaman lafiya da ci gaban arziki a jihar Katsina, to muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo mu. Ba mu so mu zo mu kasa. In ko za mu zo mu kasa yin abin da zai zama alheri ga jama'a, irin tunanin da jama'a suke a kanmu, to muna cewa Allah kada ya ba mu, ya ba waɗanda za su yi.